السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya azurta mu da haɗuwa a darasinmu na yau na littafin Salatu Tarawih, wallafar babban malami a Sheikh Muhammad Nasir bin Albani. A yau 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1441, wanda ya daidai da 12 ga watan Mayu, shekara ta 2020. Jiya ba mu samu daman gabatar da karatu ba saboda uzurori. Yau kaset ɗinmu na yau zai kasance kaset na 17 a yau ranar azumi, rana ta 19. In ba a manta ba, a karatun da muka yi shekaran jiya mun karkare hanyoyin da ake bi kafin idan mutum ya saba ma sunna a ce mishi dan bid'a ko kuma a bid'antar da shi. Idan kuma ya yi shi ne bisa rashin sani, za a kaddara cewa shi mai kuskure ne, ba dan bid'a ba. Amma idan akwai yiwuwa da tabbacin cewa son rai ne da kuma kauce ma sunna ɗin da gangan, to ana iya kiran shi dan bid'a. Duka wannan ya da alaka da maganan sallan tarawihi ne, tun daga sunna shine raka'a 11, raka'a 20 da sauran raka'o'i da akan ƙara ba sa cikin sunna ko kaɗan, tunda hadisan kakaf ba su inganta ba. Saka babu hujja akan aiki da hadisin da bai inganta ba. Amma duk wanda ya doge da aiki da shi, to mun ba da bayani akan hukunci da matsaya da ya kamata kowane musulmi ya fahimta dangane da su, muhimmancin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sallamawa cewa shi kadai shi zai ba da hukunci, kowa zai aje ra'ayinsa, ya aje ra'ayin mazhabarsa, ya aje ra'ayin ƙungiyarsa, ya bi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ake samun haɗuwar kai. Wayannan su ne a kalmomi gajeru wanda a yake da alaka da karatunmu na shekaran jiya. A yau, kamar da muka alkawari a shekaran jiya, mun ce za mu yi bayani akan wannan gaban ta lam yathbut anna ahadan min as-sahabati sallaha 20. So bai tabbata cewa wani daga cikin sahabbai yayi sallan tarawih raka 20 ba. Bayan an yi bayani akan Umar, shi ma nashi bai tabbata ba, to sauran sahabbai ma shi ma su ma bai tabbata a wajen su wani sahabi yayi raka 20 ba. Ƙarƙashin haka za mu yi abin da ake ce tahqiqul athar alwaridati anhum fi dhalika wa bayani da'fiha, tankaɗewa da rerewa cikin ruwayoyin da aka samu na atharai waɗanda suka zo daga wajen wa'incan sahabban, da bayanin kuma raunin wa'innan ruwayoyin. Na'am, mala ya ce wa hunaka riwayatun ukhra an ghayr Umar min as-sahabati radiyallahu anhum fiha. Hakika akwai wasu ruwayoyi da aka samu waɗanda ba daga wajen Umar ɗan Khattab ba ne, daga wajen sauran sahabbai ne, wanda suke tabbatar da cewa wai manzo Allah sallama ko kuma su sahabbai din sun yi a sallan tarawihi fiye da raka'a 11 zuwa raka'a 20. Annahum kanu yusalluna 20, cewa suna yin sallah raka'a 20. Walamma kanat jami'uha mimma la yathbutu amama an-naqd al-ilmi as-sahih, wanda bayanansu ya tabbatar da cewa ba su tabbata ba a mahanga ta ilimi da bincike, su ma ba su inganta ba. Wa qad ightarra biha kathirun, kuma aka rashin sa'a da yawa daga cikin mutane suka rudu da wa'incan ruwayoyin dan wajen tabbatar da cewa raka 20 ya tabbata, alhalin ba su inganta ba. Mala ya ce kana labudda min bayani da'afiha, ya zama dole akan mu yi bayani akan cewa fa wa'innan ruwayoyin su ma ba su inganta ba.
Hatta yakuna al-mu'min ala bayyinatin min amriha, ta yadda har mummuni zai kasance akan hujja da kuma ilimi wanda yake a fili dangane da waɗannan ruwayoyin. Fa aqulu, sai nake cewa na farko akwai ruwaya da aka samu daga Aliyin radiyallahu anhu, Ali dan Abi Talib, Allah kara masa yadda, walahu anhu tariqani, akwai hanyoyi guda biyu da aka ce an samu daga hannunsa. Al-awwal, hanya ta farko, an Abil Hasana anna Aliyan amara rajulan yusalli bihim fi Ramadan 20 raka'a. An karɓo daga Abil Hasana cewa lallai Ali dan Abi Talib yakan yi sallah raka'a 20 a cikin dare cikin watan Ramadan. Wannan shi ma zo a cikin littafin Ibn Abi Shayba a cikin Al-Musannaf nashi a juz'i na 1 hadisi na 90 da kuma juz'i na 2 haka juz'i na 2. Wal Baihaqi, haka Imam Al-Baihaqi shi ma rawaito a cikin mujallad na 2 a wato hadisi na 497. Wa qala, sannan Imam Al-Baihaqi yake cewa dangane da wannan hadisi ko wannan asari cewa fi hadha al-isnad da'fun, a cikin wannan isnadi akwai rauni. Qultu, sai nake cewa wa illatuhu Abul Hasana, abinda ya haifar da raunin hadisin shine wancan marwacin da aka ambata Abul Hasana shine ya haifar da raunin hadisin. Hada qala Zahabi, wannan kuma Imam Zahabi ya ambata dangane da Abul Hasana yake cewa la yu'rab, ba ma a san shi ba, ma a san waye shi ba. Wa qala al-Hafiz, Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani yace majhul, Abul Hasana ba a san da shi ba, babu tarihin shi, ba a san ma waye shi ba, saka ba a ma da lokacin da za a yi magana akan inganci ko rashin ingancinsa. Kenan wannan hadisi ne ko wannan asari ne wanda yake majhul, ba a san da asarin ba, ba a da wani ilimi a kansa, in ba za a yi aiki a bisa jahilci ba. Qultu, sai ni na ce wa ana akhsha an yakuna fihi illatun ukhra, ina tsoron bayan cewa mutum ne wanda ba a san shi ba, majhuli ne, yana tsoron kada zanto ma akwai wata illa daban ban da wannan illa. Wa hiya al-i'dal baina Abil Hasana wa Ali, shine ballewa tsakanin Abul Hasana da shi Ali dan Abi Talib. Ba mamaki akwai wasu ruwayoyi ko wani marwaci da aka batar tsakanin Abul Hasana da shi Ali dan Abi Talib. An samu balle-balle da kuma ballewa da yawa a cikin a sarƙoƙin ruwayoyin. A ce can ba wancan marwacin, can ba wancan marwacin, can ma ba wancan marwacin. To ina tsoron kada ma banda wannan kasancewan ba a san shi ba, a kasa gano isnadi ma wanda zai ƙara linkin zuwa Ali ibn Abi Talib. Wa hiya al-i'dal baina Abul Hasana wa Ali, shine ballewa da bantarowa tsakanin Abul Hasana da Ali ibn Abi Talib. Kinan ruwayoyin da wato isnadan da ke tsakanin Abul Hasana da Ali ibn Abi Talib gaba ɗaya an kwashe su, an batar. So in akwai mutum biyar tsakanin Abul Hasana da Aliyun, to na mutum biyar din an kwashe su an batar da su, ba ma a so a yi maganar su. Wannan ya haifar da kadai shi ba za a iya cewa akwai matsala. Malashi to ina zargin kada ya zo akwai wannan i'dal din tsakanin Al-Hasana da Ali dan Abi Talib. Faqad qala al-Hafiz, Hafiz Ibn Hajar ya faɗi a cikin tarjamatihi, littafin sa wanda ke magana akan tarihin marwaita, at-Tahdhib, sunan littafin Tahdhib at-Tahdhib. Hafiz Ibn Hajar yace rawa anil Hakim, wato an samu daga wato al-Hakim Ibn Utayba dan Utayba, an Hanash, daga Hanash, an Aliyun, daga Aliyun, fil udhiyya, kan dangane da abin da ya shafi yanka na naman layya. Shi ma ake cewa qultu, sai mala yace a fa bainahu wa baina Aliyun shakhsan, tsakanin wannan Alhakim Ibn Utayba ibn da aka ce an samu daga Hanashin daga Aliyu, tsakanin su guda biyu, tsakanin Hanash da Aliyu akwai malamai guda biyu inda aka ɓoye.
To ɓoye sunan alaman cewa akwai matsala ne, kamar yadda ba a so a illata wannan asari, to sai a cire wa'annan mutane guda biyu. Yace to wa'annan mutane guda biyu suna nan an fitar da su tsakanin wato a Aliyu da kuma shi Hanash ɗin. To ga shi ma wannan hadisi ne mu'dal, hadisi ne da yake ya samu tangarɗa a wajen ruwayoyinsa. Asani, akwai magana ta biyu ta samu daga magana ta biyu da aka samu daga Hammad ibn Shu'aib, daga Ata ibn Sa'ib, daga Abi Abdurrahman As-Sulami, daga Ali dan Abi Talib cewa da'a ai Ali radiyallahu anhu, Ali dan Abi Talib ya yi kira, ya kira makaranta Alqur'ani a cikin watan Ramadan, fa amara minhum rajulan yusalli bin nasi 20 raka'a, sai ya umarci wani mutum a cikin su da ya jama'a sallah raka'a 20 cikin Ramadan. Qala, sai shi marwaci ke cewa wa kana Ali radiyallahu anhu yutiru bihi, yace Aliyu dan Abi Talib ya kasance shine yake yin ma mamu wutiri a ƙarshen sallah din. Wannan ruwaya ita ma ruwaya ce ta biyu wacce aka samu daga Aliyu dan Abi Talib don ƙoƙarin tabbatar da sallan dare cikin Ramadan raka 20. Mun faɗi hadisi na farko cewa hadisi ne mu'dal, hadisi ne kuma wanda yake majhul, wanda ba a san shi ba, bai da asali. Sannan kuma mun kawo hadisi na biyu wanda shi ma gashi nan wanda aka samu daga Hammad ibn Shu'aib. To wannan hadisin rawahu al-Baihaqi, an samu wannan asali daga Imam al-Baihaqi a cikin wato juz'i na biyu, hadisi na 496, da isnadinsa wanda yake ingantacce, wanda a cikin shi akwai illatan, illoli guda biyu. Al-awwal, illa ta farko, al'ula, illa ta farko, Ata ibn Sa'ib. Wancan Ata ibn Sa'ib da muka ambata, fa innahu kana qad ikhtalata, haƙiƙa mutum ne wanda yake ya samu rudani a cikin ruwayoyinsa, wanda ya yi affecting a kasancewansa mai ba da ilimi ko kuma mai ba da hadisi akan daidai, har an zo ba a dogaro da ruwayansa. Asani, illa ta biyu, Hammad ibn Shu'aib, wanda ya zo kafin Ata ibn Sa'ib, wato Hammad ibn Shu'aib, shi ma fa innahu da'ifun jiddan, shi ma rauninsa rauni ne matsananci, kama ashara ilaihi al-Bukhari, kamar da Imam Bukhari ya ambata a inda yake cewa fihi nazarun, a cikin al'amarin Hammad ibn Shu'aib akwai alaman tambaya. So ya kamata kenan duk wani ruwaya da ya zo daga Hammad ibn Shu'aib, hatta wannan ruwayar ta raka 20 din a cikin Ramadan, a dakata daga saurarenta, a sa mata alaman tambaya. Wa qala Murra, wani lokaci Imam Bukhari yake cewa munkarul hadith, ai wato shi wannan a Hammad ibn Shu'aib ɗin, ai hadisansa na ƙarya ne, sun yi muni da yawa. Aka ce munkar, to hadisi rauninsa da muninsa yayi yawa. Fa innahu innama yaqulu hadha fi man la tahillu riwayata anhu. Sai maganan gaskiya kuma ba a ce maka munkarul hadith ko ba a ce marwaici munkarul hadith sai idan wato a wanda ba a bai halatta amshi ruwaya daga wajensa bane kwata-kwata. Amma wanda ya halatta amshi ruwaya daga wajensa, ba a maki kawai za a ce da'if ne a shiru, amma in an bi ta wani gefe kuma kila ana iya amsan hadisinsa. To duk wanda aka ce munkarul hadith, da munanan hadisai, to kwata-kwata ba amsan hadisi daga wajensa. Kama nabbaha ilaihi ulama, kamar da malaman ilimin hadisi suka yi magana. Fala yustashhadu bihi, ko da istishhadi, ƙoƙarin ƙara haskaka wata hujja da ruwayarsa ba a yi. Wala yuslihu, sannan bai ma dace ba lil i'tibar, dan samun i'tibari a cikin bayaninsa. Wata tace Hammad ibn Shu'aib kadai ya isa ya gama illata wannan hadisi, kadai ya isa ya sa wannan asali ya zanto cewa ba shi da asali, ba shi da makama balle tushe. To a ƙarƙashin nan sai malam ya saki layi anan yake magana, ya ce unzur, ka je ka karanta Tadribin Rawi na Imam Suyuti Yace wa Mukhtasar Ulum al-Hadith Ibn Kathir, haka nan ka karanta Mukhtasar Ulum al-Hadith na al-Allamatu Ibn Kathir, Ismail Ibn Kathir. Haka nan kuma at-Tahrir, cikin littafin Tahrir na Ibn Hammam, wa Raf'u Takmil, da littafin Raf'u Takmil shi ma kana iya dubawa, za ga li Abul Hasanat, shafi na 15. Tuhfatul Ahwazi, haka nan ka karanta Tuhfatul Ahwazi sharhu Sunan Tirmidhi na abun nan Mubarakfuri, shi ma a cikin mujallar na 1 shafi na 75. Wa ghairihim, da wasu su, wa qad ittafaqu jami'an ala thubut qasd al-Imam al-Bukhari. Dukkan wa'incan malaman sun yi ittifaki gaba ɗaya akan cewa abinda Imam Bukhari ke nufi dangane da wancan Hammad ibn Shu'aib da Buhari ya ce fihi nazar, wannan magana Imam Bukhari ya gaba ɗaya malamai sun yi ittifaki akan cewa Imam Bukhari yana nufin cewa ba za a yi amfani da hadisin ba ne, kamar yadda muka faɗi a nan cewa fa innahu innama yaqulu hadha, cewa ana faɗin munkarul hadith ne ko kuma nazarun fihi nazarun fi man la tuhmalu riwaya anhu, dangane da wanda ba a amsa riwaya a hannunsa, kamar yadda malamai suka yi bayani. Da shi ma Imam Bukhari malamai sun yi ittifaki akan cewa da ya faɗi kalman fihi nazarun da kuma munkarul hadith dangane da Hammad ibn Shu'aib, yana nufin cewa kwata-kwata ba a amsan hadisinsa ko ruwayansa, ba a istishhadi da ko i'tibari kwata-kwata ma da ruwaya da ya zo daga Hammad ibn Shu'aib. Yace bi hadhihi kalima, ta hanya amfani da wannan kalma. Inda kaje Bukhari ya amfani da wa'annan kalmomi, hakikanin gaskiya wanda yake da wannan isnadi ko yake da wannan ruwayan ba a amsan maganar shi. Mala yace fala yaktaru al-qari'u al-karim bitashkiki الشيخ الحبشي في رسالته التعقيب الحثيث. Fi ina so mai karatu kada ya ruɗu da maganan Sheikh Al-Habashi a cikin littafinsa mai suna At-Taqib al-Hasif, shafi na 8, fi thubuti dhalika an al-Bukhari bi qawlihi in sahha anhu. Kada ya ruɗu da maganan da Sheikh Al-Habashi yayi a cikin littafinsa At-Taqib al-Hasif, shafi na 8, wajen ƙoƙarin tabbatar da wannan ruwaya ta Hammad ibn Shu'aib. Kada wani ya ruɗu da wannan bayanin nasa da yake cewa dangane da wai Bukhari ya kawo magana cewa daga wajen Bukhari, cewa in ya inganta daga wajen Bukhari to wannan hadisi din shi ma ya inganta. Kaga wannan naɗe lauje cikin, akwai lauje cikin naɗi ne, bai kamata ya ce in ma in saha an hudun ba, tunda ai tunda baka tabbatar da in ya inganta ko bai inganta ba, bai kamata ma kawo in saha anhu ba. Yace fa innahu min bid'ihi allati la a'lam ahadan sabaqahu ilayhi. Tuni na sani daga cikin bid'o'i na Sheikh Al-Habashi shine wajen ƙoƙarin samun hadisi gindin zama wanda ban san wani malami wanda ya gabata kafin sa ba wanda yake yin irin abin da yake yi. Kenan yayi ƙoƙarin da nuna ruwayan hadisin da aka samu ko asarin da aka samu daga Hammad ibn Shu'aib asali ne wanda yake ana iya duba cewa akwai alamun inganci ga yanayin bayanan Bukhari kamar da shi yake nufi, wanda kuma hakan ba daidai ba ne. Wannan bid'anci ne a cikin ruwayan hadisi kuma ɓoye gaskiya. So malam yana ci gaba da bayani akan wannan ruwaya ta Hammad ibn Shu'aib dangane da hadisin sallan asarin sallan tarawihi raka'a 20 da ake cewa an samu daga Aliyu dan Abi Talib. To anan sai malam yace qultu wa qad khalafahu Muhammad ibn Fudail. Haƙiƙa Muhammad ibn Fudail ya saba masa. Yace farawahu ibn Abi Shayba anhu an Ata ibn Sa'ib ibn bihi mukhtasiran bi lafzi an Ali annahu qama bihim Ramadana laysa fihi al-adad mutlaqan, fa hadha mimma yadullu ala da'f ibn Shu'aib. Yace haƙiƙa ruwayan Hammad ibn Shu'aib An samu wannan Muhammad ibn Fudail da ya saba ma ruwayan ta Hammad ibn Shu'aib, da shi ya ruwaito daga Ibn Abi Shu'aiban, Ibn Abi Shayba a cikin musannaf nashi cewa an samu daga Ata ibn Sa'ib, shi kuma wanda shi Ata ibn Sa'ib din shine dai wanda ake jingina ake cewa Hammad ibn Shu'aib ya ruwaito daga wajensa sallah raka'a 20 din da Ali dan Abi Talib ne. To an samu wata ruwaya daga wani daban wanda ba Hammad ibn Shu'aib ba daga Ata. Waye ne wannan? Shine Muhammad ibn Fudail. Muhammad ibn Fudail shi ma ya ruwaito irin wannan ruwaya, shi ma ya ruwaito daga Ata ibn Sa'ib ne, kamar yadda Hammad ibn Shu'aib shi ma ya ruwaito daga Ata ibn Sa'ib. A taƙaice lafazin hadisin da shi Muhammad ibn Fudail ya ruwaito shine ana Aliyun, daga Aliyun, cewa annahu qama bihim fi Ramadana, lalle Ali dan Abi Talib ya ja su sallah a cikin Ramadana, laysa fihi al-adad mutlaqan. A cikin ruwayan babu adadin sallah, adadin raka'o'in da Ali dan Abi Talib ya ja su a cikin tarawih, babu adadi. Kuma ya ce fa hada mimma yadullu ala da'f ibn Shu'aib. Wannan yana ƙara nuni zuwa ga raunin ibn Shu'aib, wancan Hammad ibn Shu'aib kenan, domin wani ya saba ma ruwayansa, wancan bai ambaci adadi ba, shi kuma Hammad ibn Shu'aib ya ambaci adadi. Kaga an samu saɓani kenan, ya kamata wancan shi ma ya ambaci adadi. La'anna Muhammad ibn Fudail thiqa, domin ma ai Muhammad ibn Fudail ai thiqa ne, amintacce ne, ya fi Hammad ibn Shu'aib inganci. To in ma ɗauka za mu ɗauki wanda ya fi inganci ne, wato ruwayan Muhammad ibn Fudail. Shi kuma Hammad ibn Shu'aib mun ji bayani a kansa cewa hadisansa ba a karɓan su saboda kurakuran da ke cikin su. Malamin ce walam yarwi ma rawa ibn Shu'aib. Muhammad ibn Fudail bai ruwaito abinda Ibn Shu'aib ya ruwaito ba. Da Ibn Shu'aib zai iya kuskure. Sabanin Ibn Fudail ba zai kuskure a wajen ruwayansa ba tunda shi thiqa ne. Fa ruwayatuhu munkira. To anan ruwayan Hammad ibn Shu'aib ruwaya ce mummuna, ba ta da kan gado balle tushe. Ala muqtada qawaid ilm al-hadith, idan an bi ka'idojin ilimin hadisi. Ƙarƙashin haka idan muka koma ruwayoyin gaba ɗaya, da ruwaya ta farko da aka samu daga Ali dan Abi Talibin, wanda shi ma mun riga mun ji cewa a Abul Hasana ba a ma san shi ba, ba a maki ma wani wanda ma ba cikakken musulmi ne, kila ma wani kafiri ne ba mu sani ba, musulmi ne ba mu sani ba, saboda ba za mu aiki da ruwayansa ba. Har ma aka mana wani ruwaya akan wato yankan naman layya da aka ruwaito daga same way da aka samu daga shi Abul Hasana, wanda shi ma bai inganta ba. An samu a wajen cewa yana da illoli, wanda wa'annan illolin su suka janyo hatta a ruwayan a raka 20 ɗin nan aka illata shi. Na'am. To ga kuma ruwaya ta biyu ta Ali dan Abi Talib, shi ma aka ce daga Hammad ibn Shu'aib daga Ata ibn Sa'ib. Mun ji Hammad ibn Shu'aib, malamai sun ce munkarul hadith fihi nazaru, yana da alamomin tambaya, sannan kuma ba za a yi aiki da hadisansa ba kamar da Imam Bukhari ya ambata. To anan mun gane ruwayoyin da aka jirgina ma Ali dan Abi Talib gaba ɗayan su basu inganta ba, raunin su yayi yawan da ba za a iya haɗa ruwayoyin guda biyu su zanto hasan ko kuma hadisin da yake da shawahid, a ce wannan ruwayan bai inganta ba amma yana da wani shawahid, wani hadisi da iya goyon bayansa. In an haɗa su sai a fara sa ran cewa ko sun inganta. Duka wa'innan ruwayoyin guda biyu za mu ga cewa raunin su ba zai ba da dama a yi wannan salon ba. To wannan kenan. Hadisi na biyu ko kuma asari na biyu da ake jinginawa sahabbai, wani sahabi mai suna Ubay ibn Ka'ab, dangane da sallan tarawihi, shi ma raka 20 ko 30. Al-awwal, ga ruwayoyin da aka jingina ma Ubay ibn Ka'ab dangane da sallar raka 20. Malai ya ce rawahu Ibn Abi Shayba fil Musannaf. Ibn Abi Shayba ya ambata a cikin al-Musannaf nashi, shi ma a juz'i na biyu a hadisi na 90 Da kuma ɗaya. Malam ya ce bai sanadin sahihin, da isnadi wanda yake ingantacce, ila Abdul Aziz bin Rufai'i, wanda aka samu zuwa da sanadi ingantacce, isnadi ingantacce wanda aka samu zuwa Abdul Aziz ibn Rufai'i. Qala, shi Abdul Aziz ibn Rufai'in din yake cewa kana Ubay ibn Ka'ab yusalli bin nas fi Ramadan bil Madina 20 raka'atan wa yutir bi thalath. Ya kasance Ubay ibn Ka'ab yana sallah tare da mutane a zamaninsa, wato yana sallah tare da mutane a cikin watan Ramadana a garin Madina, sallan tarawihi ko sallan dare raka 20, in an gama kuma sai ya masu wuturi da guda uku, sai ya kama 23. Afwan, ɗazu na ambata raka'a 20 sai kuma da raka'a 30. A'a, ina nufin raka'a 20 ne sannan kuma da wuturi raka'a uku. So ana jingina ma Ubay ibn Ka'ab cewa yayi sallah ta tarawihi raka'a 20 sannan kuma yayi wuturi raka'a uku. Malam yace walakinahu munqati'un baina Abdul Aziz hadha wa Ubay. Sai dai wannan hadisi ne munqati, wanda shi ma ya balle, an samu yankewa na wata ruwaya tsakankanin Abdul Aziz ɗin da Ubay ibn Ka'ab. Kenan idan mun kalli ruwayan, ai an ce a Abdul Aziz ibn Rufai'in ya ce Ubay dan Abi ka dan Ka'ab yana yin sallah raka 20 da kuma raka uku. To yanzu tsakanin Abdul Aziz da Ubay akwai tazaran shekarun da ba ma su yi zamani ba. Yanzu dole a samu inda Abdul Aziz ya samu maganan Aliyu, shi ma wancan ya samu maganan Aliyu, shi ma wancan, har zuwa wanda ya zamani da Ali dan Abi Talib kafin a tabbatar da wannan hadisi ko wannan asari. Mala ya ce fa inna baina wafatihima nahwa mi'a sanata aw akthar, domin tsakanin rasuwan Abdul Aziz da kuma rasuwan Ubay ibn Ka'ab tsakankaninsu akwai kusan shekara 100 ko fiye da shekara 100. In ka je ka binciki tarihin wannan Abdulaziz ibn Rufai'in din da kuma tarihin Ubay ibn Ka'ab, za a ga tsakaninsu akwai tazaran shekara 100 ko fiye da shekara 100. In kana son tarihin su, unzur, ka duba tarihin su, tarjamatihima fi Tahdhib at-Tahdhib, ka duba littafin Tahdhib at-Tahdhib, ka je babin tarihin Abdulaziz ibn Rufai' da kuma tarihin Ubay ibn Ka'ab, za a kwata-kwata ma ba ma su yi zamani ba kwata-kwata. Yanzu ba na jin a wannan zamanin akwai wani wanda a yau zai ruwaito magana ya ce wai wani ya gaya masa amma shekara 100 da suka wuce. Ba wanda zai yadda, inda an san baka zamani da wanda suka yi rayuwa shekara 100 baya ba. Da ka ce shekara 40 ne ko shekara 30, sai a ce eh, kila wannan zamanin kai kana da wayo kuma an haife ka kuma ka haɗu da mutumin in a wannan zamani rayuwa. Amma shekara 100 baya da rasuwan Ubay ibn Ka'ab, sannan kuma kai yanzu Abdulaziz ibn Rufai'in sai a daga bakinka cewa Ubay ya gaya maka kaza, kaga ba zai yi ba. So yanzu ana so a inganta hadisin nan, su waɗanda suka rawaito hadisin su kawo mana suwaye tsakanin Abdulaziz da Ubay ibn Ka'ab. In ba su kawo ba, to har wa yau hadisin zai ci gaba da tsayuwa akan munqati. Hadisi ne munqati, yankakke, ba shi da madogara. Malam yace fa inna baina wafatihi ma nahwa mi'ata sanatan aw akthar, akwai kusan kwacin shekara 100 ko fiye da 100 tsakankanin Abdul Aziz da Ubay ibn Ka'ab. ولهذا قال العلامة النيموي الهندي، إمام النيموي الهندي يا فدي ƙarƙashin maganan Abdulaziz ɗin Ibn Rufai, yake cewa Abdulaziz ibn Rufai lam yadruk Ubay ibn Ka'ab, bai haɗu da Ubay ibn Ka'ab. Kamar ni ne wanda aka haife ni a 90s ko 80s, sai in ce ai na ga Sardauna, Sardauna ya gaya min kaza. Kaga ba za a yi ba, an san ban yi zamani da Sardauna ba. Bale ce naqalahu al-Mubarak Furi, a mai littafin Tuhfatul Ahwazi, al-Mubarak Furi ya ambata cewa haka Imamun Naimawi Alhindi ya ambata dangane da Abdulaziz ibn Rufai. Thumma aqiba alaihi bi qawlihi, sannan sai ya kawo maganan Imamun Naimawi ɗin dangane da Abdulaziz ibn Rufai a cikin mujallad na biyu, shafi na 75 a cikin Tuhfatul Ahwazi. To anan sai Mubarak Kafuri sai ya kawo ƙarin bayani dangane da abinda Imamun Naimawi ya faɗi Alhindi dangane da Abdulaziz ibn Rufai, don yi mana ƙarin bayani. Ya ce al'amru, yanda al'amari yake, kama qala Naimawi, kamar yanda Imamun Naimawi ɗin ne ya faɗi, fa asru Ubay ibn Ka'ab, asari na Ubay ibn Ka'ab hadha munqati, yankakke ne, wa ma'a tare da haka shi ɗin ya saba ma abin da ya tabbata daga Umar ɗan Khattab. Duk da cewa ma ruwayan yankakkiyar ruwaya ce, to za a kalla cewa ma ya ma saba ma ingantacciyar ruwaya wanda ya tabbata daga Umar ɗan Khattab, cewa annahu amara Ubay ibn Ka'ab, cewa ya umarci Ubay ɗan Ka'ab wa Tamiman ad-Dari da Tamim ad-Dari an yaquma lin-nasi bi 11 raka'a, cewa su ja mutane sallan tarawih da tahajjudi raka'a 11. Wa aidan, hakan nan kuma huwa mukhalifun lima thabata an Ubay ibn Ka'ab. Wannan ruwayan ta sake saba ma abin da ya tabbata daga Ubay dan Abi Ka'ab, dan Ka'ab, cewa annahu salla fi Ramadana bi niswatin fi darihi 8 raka'a, cewa Ubay dan Abi Ka'ab, Ubay dan Ka'ab yayi sallah a watan Ramadana da mata a gidansa raka'a 8, wa autara, sai yayi wuturi, wuturi shine raka'a 3, sai ya kama raka'a 11 kenan. Wa qad taqaddama dhikruhu, haƙiƙa mun riga mun ambaci hadisin a baya, bi tamamihi, da cikan hadisin tare da ingancin hadisi. Wayannan ruwayoyi guda biyu da aka samu daga Umar dan Khattab da kuma ruwaya da aka samu dangane da Ubay ibn Ka'ab, wanda duka sun tabbatar da raka'a 11 kadai sun isa su ƙaryata wancan ruwaya da aka ce an samu daga Abdulaziz ibn Rufai, ruwaya na raka'a 20 da yin wuturi raka'a 3. Za a ƙaryata ta da maganan Umar ɗan Khattab ingantacce, za a ƙaryata wancan da maganan Ubay ɗan Ka'abin ingantacce. To kaga duk wanda zai jingina Ubay ɗan Ka'ab raka'a 23, to in har shi bai inganta ba, bai kamata ya haɗa bayan da ta zo akan raka 11 wanda aka samu daga Ubay ɗan Ka'ab ingantacciya. So wannan shi ma ta haƙiƙi ne da kuma tabbatar da cewa wannan ruwaya ta raka 23 da aka samu daga Abdulaziz ibn Rufai' lalle lalle bata inganta ba, kuma bata da makama balle tushe. Malam yace qultu, sai nake cewa yushiru ila ma zakarahu qabla safhatin wa huwa qawlihi, yana ishara zuwa ga abin da ya ambata kafin wato shafi ɗaya da abin da ya ambata a baya, yake cewa wa yadullu ala hadha alqawl al-akhir alladhi ikhtarahu Malik, a'ni 11 rak'atan, ma rawahu Abu Ya'la min hadith Jabir ibn Abdullah qala. Yana nuni zuwa ga wannan magana ta ƙarshe, yana nuni akan wancan magana ta ƙarshe wanda muka yi dangane da ruwayan Abdulaziz ibn Rufai'in, wanda Imam Malik ya ce, afwan, wa yadullu ala hadha alqawl al-akhir alladhi ikhtarahu Malik, yana nuni zuwa ga wancan magana, wannan magana ta ƙarshe wanda Imam Malik ya ambata na maganar raka'a 11, abinda Abu Ya'la ya ruwaito a hadisin Jabir ibn Abdullah kala, yake cewa ja'a Ubay ibn Ka'ab ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ubay dan Ka'ab ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala ya Rasulullah, ya manzo Allah, innahu kana minni al-laila shay'un, ya'ni fi Ramadan. Sai lallai wani abu ya faru daga wajena a daren da ta wuce a wannan wata na Ramadan. Qala, sai wato Ubay dan Ka'ab ya ce wa ma zaka ya sai Sallama ya ce wa ma zaka ya Ubay, wani abu ne ya samu da kai ya kai Ubay dan Ka'ab? Qala, sai Ubay dan Ka'ab ya ce niswatun fi ɗari, mata ne a gidana. Kulna, suka ce inna la naqra alquran fa nusalli bi salatika. Shin mu kaga yanzu ba mu iya karanta Qur'ani da kyau ba, shin za mu iya bin ka sallah? Qala, sai ya ce fa sallaitu bihinna thamani raka'atin wa autartu, sai na yi sallah raka'a takwas da su tare da yin wuturi raka'a uku da su, ya kama 11. Fa kanat sunnatun rida, فكانت سنة الرضا فلم يقل شيئا. قال الهيثمي في المجمع الزوائد إسناده حسن. Shi to kaga wannan sai kasance ya faru ne a sanatun rida, a shekara ta arrida. Falam yaqul shay'an, sai mun sallama bai ce komai ba. Irin dama ka'ida ya daga cikin hanyar da ake bi a tabbatar da abu a addini shine idan musallama ya gani ya yi shiru bai ce komai ba, ko an gaya masa ya yi shiru bai amsa ba. Wanda bature ke ce ma wai idan ka yi shiru na nuni akan cewa ka yarda da abin da ake yi. Silence means consent. In ka yi shiru alaman ka yarda kenan. Sai musallama bai ce komai bai shiru. Aga alaman wannan ruwaya din kenan ta inganta cewa Ubay dan Abi Ka'ab dan Ka'ab ya yi raka'a 11 da mata a gidansa. Ya ce ƙultu, ƙarƙashin nan sai nake cewa Rawab Nasir, Ibn Nasir ya ambata a cikin shafi na 90 daidai a cikin littafin sa cewa fasakata anhu, sai Musulma ya yi shiru bai ce wai ɗan Ka'ab komai ba. Wa kana shibhu riba, wannan ya yi kama da cewa ya gamsu ne, babu wani matsala. Wa sanaduhu yahtamilu litahsin indi, sai kuma isnadin sa a wajena zai amshi inganci da kuma ƙwari. To malam ya ce a nan fakana sunnatun riba, wannan ana ce mata sunnatun riba, afwan, ana ce mata sunnatun riba. Sunnatun riba shine sunna da aka samu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma ta hanyar ya gani ya yi shiru ya yadda kenan bai yi magana ba. Falam ya kullu shay'an, sallama bai ce komai ba. Wannan shirin da yayi shine Ibn Nasir ke cewa wannan ya tabbatar da cewa sallama ya yadda kenan, kuma isnadin hakan ya inganta. Shine Alhaitami ya faɗi a cikin littafinsa Majma'uz Zawaid cewa isnaduhu hasan, isnadin wannan hadisi da aka samu daga Ubay dan Abi dan Ka'ab da ya kai wa Manzon sallama ya nuna cewa wannan isnadi din mai kyau ne. Za mu yi magana akan hanya ta biyu wanda ake jingina ma shi Ubay dan Ka'ab cewa ya yi raka'a 20. Wannan ruwaya ta farko mun ji, mun kawo ruwayi akalla guda biyu zuwa uku wanda suka tabbatar da cewa Ubay dan Ka'ab raka'a 11 ingantattu kuma, don mu yaƙi da wancan ruwayan ta raka'a 23 da aka jingina masa. So hanya ta biyu da aka jingina ma Ubay dan Ka'ab shine akhrajahu ad-Diya al-Maqdisi. Diya al-Maqdisi ya fitar da wannan isnadi a cikin littafinsa al-Mukhtara, mujallad na 1, shafi na 384, cewa an samu daga Ja'far Razi an Rabi' ibn Anas an Abi al-Aliya an Ubay ibn Ka'ab anna Umara amara Ubay an cewa ɗan Khattab ya umarci Ubay dan Ka'ab yi sallah da mutane a cikin Ramadana. Na'am, sai ke cewa innan nasa yasumuna nahar, lallai mutane suna yin azumi a cikin yini, wala yansawna an yaqra'u, kuma wala yahsinuna an yaqra'u, ba sa samun daman yin karatu da kyau. Falau qara'atu alqur'ana alaihim bil-layl, da zan karanta musu, falau qara'atu alqur'ana alaihim bil-layl, ya kai Ubay dan Ka'ab, idan Umar dan Khattab kenan, yake cewa Da zaka karanta musu Qur'ani da daddare kenan, in rana yayi suka samu gajiya, suka samu kasala wajen yin karatun Qur'ani, to saka in dare yayi, why not ka rinka karanta musu Alqur'ani a cikin sallah? Faqala, sai Ubay dan Ka'ab ya ce, ya amiral mu'minin, ya kai shugaban mu'minai, hadha shay'un lam yakun, wannan wani abu ne wanda bai kasance ba a baya. Faqala, sai Umar dan Khattab ya ce, qad alimtu, eh, na san da haka, walakinahu ahsan, sai dai yafi. Fa salla bihim 20 raka'a, sai ya ja su sallah raka'a 20. To wannan ita ma wata ruwaya ce wanda ke ƙoƙarin tabbatar da cewa Ubay dan Ka'ab da umarnin Umar dan Khattab ya sake yayi raka'a 20 a wata ruwaya. Ruwayan da aka samu daga Abi Ja'far bin Razi, shi ma ya samu daga Ar-Rabi' ibn Asan, daga Abul Aliya, daga Ubay ibn Ka'ab cewa Umar dan Khattab ya sa shi ya ja mutane sallah raka'a 20. To wannan ruwayan da ne wanda lanin nata, wannan isnadin za mu yi magana a kanta, kuma za ku ga yadda aka bata inganta ba. Qultu, malam ya ce, wa hadha isnadun da'ifun, wannan isnadi ne wanda yake mai rauni. Abu Ja'far hadha wasmuhu Isa ibn Abi Isa. Wannan Abu Ja'far ɗin da muka yi magana, Ar-Razi, wanda sunan shi Isa ibn Abi Isa ibn Mahan sunansa kenan. Abu Ja'far Ar-Razi sunansa Isa ibn Abi Isa ibn Mahan. Auradahu Zahabi, Imam Zahabi ya ambato shi a cikin littattafansa na faɗin tarihin masu ruwayan hadisi, a cikin littafinsa mai suna Ad-Du'afa, sunayen wanda suke da rauni a cikin marwaita. Kaga sunan shi ya shiga cikin Ad-Du'afa kenan. Sunan shi Abu Ja'far din ya shiga cikin Ad-Du'afa, cikin littafin Ad-Du'afa na masu rauni kenan. Wa qala, sai yake cewa, qala Abu Zur'a Ar-Razi, Abu Zur'a Ar-Razi ya faɗi cewa yahimu kathiran, yana ruɗewa iso da yawa, ya faɗi kuskure. Wa qala Ahmad, Ahmad ibn Hanbal shi ma ya faɗi ya ce laysa biqawiyyin, wannan Abu Ja'far ar-Razi ɗin mutum ne wanda yake ba mai ƙarfi ba, ba a dogaro da shi. Wa qala Murra, Murra wanda muka ambata ɗazu cewa Imam Bukhari ya ba da bayani akan Hammad ibn Shu'aib, in ban manta ba a can baya muka ce, na'am, a can baya, na'am, a nan wajen da muka ba da bayani dangane da Ata ibn As-Sa'ib, muka ce yana cakuɗa ruwaya. Muka ce Hammad ibn Shu'aib shi ma yana da kurakurai. Muka ce Imam Bukhari ya ambata ya ce Hammad ibn Shu'aib yana da alaman tambaya. Sannan Murra shi ma ya faɗi ya ce munkarul hadith, tun ne wanda yake da munanan hadisi. To wannan Murra din shine the same Murra wanda ya ba da bayani akan Abu Ja'far Razi, yake cewa a gashi nan, wa qala Murra, Murra shi kuma ya faɗi cewa to salihul hadith, hadisansa ana manage da su. In ka ce salihul hadith a ilimin hadisi, ba wai hadisin ka mai kyau ba ne ko salihin hadisi ba ne, a'a, ana ƙoƙarin a dan maka mujamala ne, a dan kalli dai wasu abubuwa a ce to hadisansa dai ba laifi, irin dai irin ba so a raunata ka a lokaci guda, sai a ce salihul hadith, kuma a ce la ba'asa bihi, la ba'asa. In ka yi jarabawa a islamiyya ko a makarantar boko, sai aka sa maka 1 over 10, ka samu 1 cikin 10, sai a ce maka la ba'as, la ba'as. Kaga ba a so a zage ka ne, amma sai a ce maka la ba'as, shine salihul hadith. To amma ba a saurin illata ka ne a lokacin saboda wasu dalilai. Wa qala al-Fallas, akwai wani malami al-Fallas, shi ma ya faɗi yake cewa sayyi'ul hifz, wannan Abu Ja'farin, wato Abu Isa, Isa ibn Abi Isa ibn Mahan kenan, suka ce yana da munin hadda, yana da kuskure wajen yawan haddansa. Wa qala akhar, ya ƙara faɗi kuma a wani waje yake cewa thiqa, amintacce ne. Thumma a'adahu az-Zahabi fil kuna.
Imam Zahabi ya sake maimaita bayanin wannan Abu Ja'far Razi din a cikin littafinsa mai suna Al-Kuna, yake cewa jarahuhu kulluhum, duk malamai sun illata shi. Wa jazama al-Hafiz fi at-Taqrib, Hafiz ibn Hajar ya faɗi cikin at-Taqrib nasa bi annahu sayyi'ul hifz, yana da mummunan hadda, bai da hadda mai kyau. Wa qala Ibn al-Qayyim, babban malami al-Muhaqqiq Ibn Qayyim ya faɗi dangane da wannan malami Abu Ja'far ar-Razi, ya ce a cikin littafin sa Zadul Ma'ad, mujallar na 1, shafi na 99, yake cewa to wannan Abu Ja'far ar-Razi din sahibu manakir, shine mai ruwaito hadisai marasa kan gado, la yuhtajju bima tafarrada bihi, ba a hujja da ruwayan da shi ya kaɗe ta da ruwaya. Duk ruwayan da shi kaɗai ya ruwaito ta ba a dogaro da ita. Amma idan akwai wani wanda ya ruwaito ruwayan kafin sa, to ana kallon wancan ruwayar a kalla in ta inganta ruwayan Abu Ja'far Razi din da ingancin wancan ruwayan, ba da ingancin ba wajen nashi ta inganta ba. Yace la yahtajju bima tafarrada bihi ahadun min ahli alhadith albatta, babu wani malamin hadisi da ke dogaro da ruwayansa in dai shi kaɗai zo da ruwayar. Qultu, sai nake cewa wa hadha la yashukku fihi albahith al muttabi' li ahadithihi. Wannan duk wani wanda ke bibiyan hadisan Abu Ja'far Razi ba zai shakkan watsar da hadisansa ba, in dai har yana bibiyan hadisan Abu Ja'far din. Fa innahu kathirul mukhalafa, domin yana yawan sabawa lil riwayati thiqat, yana yawan sa'a ma ruwayoyi na wanda suka inganta. A ga ko anan ruwayansa ta raka 20 din ta saba ma ruwayan wanda suka inganta, wato ruwayoyin raka 11. Wa min zalika hadha alhadith, na daga cikin irin hadisan da Abu Ja'far ke saba mawa ko ya kawo wasu ruwayoyi da ya saba ma wanda suka inganta, shine akwai wannan hadisin da shi ya kawo wanda hadisin ya saba ma hadisin ingantattu. Malam sai saki layi ya ce wa min zalika aidan hadithuhu bi hadha sanadi an Anas qala. Na daga cikin ruwayoyin da ke zuwa da su wanda suke saba ma ruwayan waɗanda suka inganta shine hadisinsa da aka samu da wannan isnadin da muka ambata na baya, a wanda ya ce daga Anas ɗan Khattab. Idan mun duba za mu ga isnadin a baya cewa yayi Abu Ja'far razi ya samo daga Ar-Rabi' ibn Anas, daga Abul Aliya, daga Ubay ibn Ka'ab. To wannan ruwayan ita karan kanta da ita yayi amfani yayi wata ruwaya daga Anas ɗan Abi Talib cewa ma zala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya qunutu fi salatil ghadati hatta faraqa ad-dunya. Wai Ibn Salama bai gushe yana yin alƙunuti a sallolin safiya ba hatta faraka duniya, har sai da bar duniya. Wa qad da'afahu ulama, shi ma wannan ruwayan malamai sun da'ifanta shi, ba su anshe shi ba. Al-muhaqqiqun, wato malamai na ilimin hadisi, wa bayyanu mukhalafatuhu lil hadith sahih, sun yi bayanin yanda ruwaya ta saba ma hadisi ingantacce da aka samu daga Anas kuma ta wata ruwaya daban, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama lam yakun yaqnut illa idza da'a liqaumin aw da'a ala qaumin, cewa musallama ya kasance baya yin alqunuti a kowace sallah sai idan zai yi alqunutin ne akan wasu mutane da suke ta'addanci, ko in munasaba ta kama zai yi addu'a ga wasu mutane da suka zalunci al'ummar musulmai. Kenan illa idza da'a liqaumin, sai dai in zai yi ma wasu mutane ne na musamman da wani abu ya faru sai ya masu alƙunuti, ko kuma wato ya masu alƙunuti idan wa'annan mutanen su aka zalunta, au da'a ala qaumin, ko kuma yayi alƙunuti akan wasu mutane da suka yi zalunci. Kaga anan an ce da'a li qaumin, yayi ma wasu mutane alƙunuti, nan kuma an ce da'a ala qaumin, yayi alƙunuti akan wasu mutane. Wannan idan mutanen zaluntan su aka yi ko suna da wata buƙata ake roƙon Allah a kansu, to sai musulma ya alƙunuti. Amma in babu, baya alƙunuti.
Ko kuma ya yi alƙunuti a kan wasu mutane saboda zaluncin da suka yi, ko sun yaƙi musulunci ko wani a makamancin haka. Wa'annan munasaban kaɗai suke sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya alƙunuti. Ba wai baya barin alƙunuti a sallolin safiya ba, kamar sallar asuba ko makamancin haka. A'a, kwata kwata bai yi, ba wai baya bari bane, a'a, baya yi ne gaba ɗaya. Mala yace fanzur Nasbur Raya, ka duba Nasbur Raya na al-Imam Az-Zaila'i, mujallad na 2, shafin 132, da kuma Al-Jawharun Naqi, shi ma a cikin mujallad na 2, shafin 209. Haka nan ka duba Zadul Ma'ad fi Hadi Khair al-Ibad na Ibn Qayyim, shi ma mujallad na 1, shafin 99, wa Talkhisul Habir, haka nan Talkhisul Habir, ka duba shafin na 93. Duka sun kawo magana akan rashin ingancin wannan ruwayan, kuma sakamakon shi Abu Ja'far Razi din ne yana da kurakurai a cikin haddansa. Nan an ce bai yi, shi kuma ya ce ai Musulma yana yi. Kaga wannan duka alamu ne na cewa ya samu tabuwa wajen ingancin haddansa, kuma ya saba ma ruwaya ingantacciya wanda ta yi magana akan cewa Musulma bai yin alkunuti sai idan zai yi wasu mutane ne musamman addu'a. Na'am, to ci gaba daga inda muka tsaya, sai malam yake cewa faqad taqaddama bil isnad sahih an Umar. Dangane da sallan tarawihi da muke magana kuma, tunda mun gane raka 20 da Abu Ja'far din ya ruwaito bai inganta ba, to sai malam ya ce faqad taqaddama, haƙiƙa ya gabata a baya cewa da isnadi ingantacce daga Umar cewa annahu amara Ubayyan an yaquma lin nasi bi 11 raka'a, cewa Ubayy dan Ka'ab ya ma jama'a sallah da raka'a 11. Wala yuqal an yukhalifa Abi Ubay ibn Ka'ab amra amir al-mu'minin, kuma ba za a kawo a hankali cewa Ubay dan Ka'ab zai saba ma umarnin amirul mu'minin ba, la siyama wa huwa muwafiqun li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Musamman maganan amirul mu'minin na raka'a 11 da yace Ubay ya aikata, musamman wannan maganan bata saba ma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi'lan wa taqriran, aikin manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam da kuma tabbatarwansa ya goyi bayan maganar Umar dan Khattab. Haka kenan ba zai yi a ce kuma Ubay ya sa'a maganar Umar dan Khattab ba, kama ta kaddama, kamar da muka yi bayani masu kama da haka a baya da ikon Allah. Malam ya ce wa fihi mukhalifatun ukhra wa huwa qawli. A cikin wannan ruwaya akwai wata sabawa da Abu Ja'far ma ya sake yi, ya sake saba ma wanda suka fi shi inganci, shine inda yake cewa wai hadha shay'un lam yakun. Idan ba a manta ba, ai a ruwayan da muka kawo na shi Abu Ja'far ar-Radi a can baya, mun kawo cewa ai ya gaya ma Amirul Mu'minin cewa hadha shay'un lam yakun, abinda Amirul Mu'minin ya sa shi yayi ai wani abu ne wanda bai taɓa faruwa ba. So saboda haka shi yana ganin ko bai dace a yi wannan karatu cikin dare a ja mutane sallah su yi sallah haka ba, inda bai taɓa faruwa ba. Haka anan akwai wani saɓawa da ya ƙara yi. Ya ce wa ya ba'udu an ya kula Ubayyin wa yuwafiquhu Umar radiyallahu anhu. Sai abin bai yi kama da hankali ba a ce Ubayy dan Ka'ab ya ce ma Umar dan Khattab wai wannan abun ba zai yi ba, ba abu ne wanda yake mai yiwuwa ba. Yace kuma sai a samu Umar dan Khattab ya dace kuma da shi akan haka. وقد كان هذا الاجتماع في عهده صلى الله عليه وسلم كما سبق بيانه بالأحاديث الصحيحة في الفصل الأول، والمفروض أنهما شهدا أو على الأقل علما ذلك وهما من هما في العلم. Kaga haka ba zai taɓa yiwuwa tunda duka Ubayy dan Ka'ab da Umar dan Khattab duka sun yi rayuwa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba zai Ya kamata a ce Umar ɗan Khattab ya sa Ubay ɗan Ka'ab abinda bai taɓa faruwa ba, da har Ubay ɗan Ka'ab zai sai masa abu ne bai taɓa faruwa ba. Sannan kuma zai kamata a ce kuma ya a ce ashe ya sallama Umar ɗan Khattab ya yi abin da bai taɓa faruwan ba. Kenan Ubay ɗan Ka'ab ya goyi bayan Umar wajen aikata biɗa kenan. Kuma daga baya, bayan ya faɗakar da Umar ɗan Khattab, Umar ɗan Khattab ya ce eh ya ji, amma a aikata haka nan. Kuma Ubay ɗan Ka'ab kuma ya bi shi, wanda kuma saba ma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ai ba zai yi a ce wani ya bi wani shugaba wajen saba ma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ma karan kansa akwai rudani a ciki da kuma cakuɗaɗɗeniya a ciki. Malai ya ce wa bil jumla, a jumlace dai a dunkule, fa hadhihi ruwaya an Ubay munkira. Wannan ruwaya da aka samu daga Ubay dan Ka'ab ruwaya ce mummuna, la taqumu biha hujja, ba a amsa hujja da ita. Nan za mu takaita abin da muka je dai, Allah ba mu ladansa, kuskure kuma Allah ya gafarta mana ya samu gane mu gyara. Allah akalla dai mun gane ruwayoyin da aka rawaito daga Aliyu gaba ɗaya ba su da inganci, ruwayoyin da aka samu daga Ubay dan Ka'ab gaba ɗaya ba su inganta ba, kuma mun yi bayani. Abin da ya fi alkhairi shine mu tsaya mu ruwayoyin da suka inganta tabbas daga Ubay, suka inganta tabbas daga Umar ɗan Khattab, suka inganta tabbas daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba sai mun ɗauki rudani mun yi aiki da shi ba. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi akan ruwayoyin da ake jingina ma Abdullahi ibn Mas'ud. Shi ma insha Allah za mu yi bayanan yanda aka yi ruwayoyin suka zanto ba su inganta ba. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan akwai mai tambaya zai iya tambaya. Na'am. Akwai mai tambaya?
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. A ba tambaya ko?
Tambaya na nan dai.
Okay.
Na? Tambaya na nan shine akwai hadith ɗin da ka ambato wanda Annabi ya yi sallah da su Ubay bin Ka'ab ɗin raka'a takwas da ya witr.
Ina jin.
To witri a nan ne tambaya na shine nawa ne limit ɗin? Akwai mene least limit ɗin witr ko kuma highest? Nan kuma idan witr zai yiwu ya zama ƙwaya raka'a ɗaya, idan aka haɗa shi da takwas ya zama raka'o'i tara kenan.
Tabbas idan za ka samu daman karanta littafin Ƙiyamu Ramadan, wanda littafi ne wanda aka rubuta ta domin ma takaita wannan littafin na Salatu Tarawih, ta yadda za ka iya za ka a shafi 50 ba ka karanta littafin nan, sai aka takaita ta kawai a shafi 50 ko kusa da haka, aka sa mata suna Ƙiyamu Ramadan. To a ciki Sheikh Albani ya ambato wasu ruwayoyi wanda suke tabbatar da sallatan sallan tarawihi ko sallan dare ƙasa da raka'a 11. A cikin ruwayoyin za ka ga inda ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko a ce Ubayy dan Ka'ab yayi raka'a takwas sai ya wuce da guda ɗaya, wa yutri bi wahid, ko a yayi raka'a shida sai ya wuce da guda ɗaya, sai zama bakwai kenan. Ka gane? Ko kuma yayi raka'a takwas sai ya wuturi. To a nan wuturi din zai iya yiwuwa ya zama wuturi raka'a ɗaya ya kama tara kenan, kamar yadda ya tabbata, ko kuma ya zama wuturi guda uku ya kama raka'a 11, ko kuma ya zama wuturi guda biyar ya kama raka'a biyar, a raka'a 13. Duka ya tabbata in ka duba talhisin littafin nan da aka yi a ƙiyam Ramadan, za ka ga wa'innan ruwayoyin. To a kasancewan wuturi wani abu ne wanda ko raka'a bakwai kai za a kira shi wuturi, in raka'a 11 kai a dunkule ana iya kira shi wuturi, wanda wani zai iya buɗe ƙofa da wannan kalmar wuturin ya ce to da ya raka'a takwas sai ya wuturi da raka'a 11, kaga ya kama ga takwas ga 11, 19 kenan. Ko kuma ya ce sai raka'a 13, kaga sai ya maka wayo sai ya ce ai raka'a 21 kenan ko 23 kenan. Kaga an samu ga takwas ga 14 ko 15, sai kama 23. To Wannan ba zai taɓa faruwa ba kuma bai faru ba. Wutirin akwai ruwayoyin da muka yi a baya, in baka manta ba, wanda suka ambaci kwatankwacin irin haka, cewa Musulama ya yi raka'a takwas ne, in ba manta ba, sai ya yi wutiri. To sai magabata suka fasara wutirin nan da raka'a uku, ba raka'a ɗaya ko raka'a biyar ko raka'a bakwai ba ko raka'a 15. A'a, wutirin sun fassara shi da raka'a uku. Ba na manta a wajen har na manta na ce raka'a ya yi raka'a takwas sai ya wutiri da raka'a ɗaya. Daga baya sai na ga inda aka ambaci wutirin raka'a uku ne, ba raka'a ɗaya ba ne. Ka gane ko? Wannan wutirin, inda aka ɗauko sauran ruwayoyi da aka samu Sulama ya raka'a takwas da wutiri, za ga an samu ruwa da ta fassara maka wannan wutirin ba ɗaya ake nufi ko biyar ko bakwai ko tara ko 11 ba, ana nufin wutirin raka'a uku ne specifically. So ƙarƙashin haka sai mu ce wannan wutirin ba zai yi ya zama raka'a tara ba a wannan ruwayan, raka'a 11 ne. Amma akwai ruwayan da da raka'a tara wutiri, a raka'a bakwai wutiri, raka'a biyar wutiri, har raka'a uku ma wutiri ne, raka'a ɗaya ma wutiri ne. Duka akwai wayannan ruwayoyin duka. Inda zaka samu ka duba wannan PDF da na tura maka na Qiyamul Ramadan, za ka ga yadda aka kawo maka kalolin sallolin dare da ake yi, ba sai ya kai 11 ba, amma dai tsaya a wuturi. Na'am. Akwai wani tambaya ne? Akwai wani tambaya?
Alhamdulillah.
Ok, shi kenan ko?
Eh, shi.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa. Akwai tambaya ne?
Eh, akan dai maganar wannan witri ɗin ne, malam. So sai ya kasance yanayi yana ɗaukewa, ba duka na ji ba. So dama abin da nake so in tambaya, idan ya kasance su raka'o'in ko uku ko biyar ko bakwai an yi su a dunkule kenan, shine witri ba tare da sallama?
Eh, wato na'am. Wuturi kawai terms ne da ake amfani da shi don a kira sunan wata sallan dare da aka yi. Da ya lantu cewa an yi ta in an odd number. Kenan a ƙarshen kaɗa sallolin gaba ɗaya ba za ka iya raba shi gida biyu ba. Wuturi zai iya yiwuwa idan misali yau na ce maka kayi wuturi raka'a bakwai, to zai yiwu a ce kayi raka'a biyu ne ka sallame, ka ƙara raka'a biyu ka sallame, ka ƙara raka'a biyu ka sallame, sai kai raka'a ɗaya. Zai iya yiwuwa a haka. Zai iya yiwuwa kuma ka fara tun daga raka'an farko ne har raka'a ta bakwai ɗin baka yi sallama ba, kuma shi ma a kira shi wuturi tunda ya halatta hakan. Shi bayan kun karanta Qiyamul Ramadan ta Albani, za ku ga inda ya kawo cewa kana iya ma ka ɗauki tun daga raka'a ta ɗaya ka je har raka'a ta takwas ko har raka'a ta shida ba kai sallama ba. Sannan kai sallama sai ka miƙe kai wuturi, ko kuma ka haɗa su gaba ɗaya da wuturin a haɗe, ko kuma ka yi raka'a takwas, huɗu kai sallama, huɗu kai sallama, sai kuma ka ɗauki raka'a biyar kuma a gaba ya kama 13, shi kuma sai a kira su wuturi. So wuturi shine duk wata sallah da ka yi ta wato akan odd number, za ka iya kiranta wuturi. Sauran kuma sallolin da ka yi a baya raka'a biyu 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 biyu, su kuma ka ba su a matsayin nafilan dare. Inda ka yi wuturin kuma da raka'a uku ko raka'a bakwai ko raka'a biyar, shi kuma ya tsaya a wuturi. Ko kuma a duka sallan daren ma, tunda akwai wuturi a cikinta, a kira shi wuturi. To kalmar wuturi tana aiki ne ya danganta daga gaban da kake magana. Amma an fi kiran wuturi da raka'a uku ko raka'a ɗaya ko raka'a biyar da ka yi su a dunkule ko kuma daban-daban. Ala ayyi halin dai wuturi wuturi ne, shi ba shi da wani a iyaka da aka yi masa.
So, mana a karatun bayi da muka yi.
Na.
Akwai wannan inda kuka karanto mana na Manzo sallallahu alaihi wasallam ya haɗa witirin uku a lokaci ɗaya, zama ɗaya.
So kaman biyar kin ko bakwai kin su ma za a iya yi musu haka?
Eh, za ka iya kai musu haka, za ka iya tsaf a zama ɗaya. Za ka iya kai musu haka. Amma dai da sanin cewa abin da ya fi lada shine duk bayan a biyu kai sallama ya fi lada. Amma yin su a dunkule a lokaci ɗaya shi ya halatta, ja'iz. Mun yi karatu, ja'iz ya halatta ne. Kuma kin duba qiyamul Ramadan na Albani din, shi ma za ta ƙara gani inda ya takaita bayanan ma ya wa'annan bayanan cewa ya halatta ka dunkule su a waje ɗaya. Amma abin da ya fi lada shine ka rarraba su, saboda rarrabawan shine abin da ya fi yawan zuwa a riwayoyi da ake samu daga manzo sallama. Ya fi yawan yin raka'a biyu ya sallama, raka'a biyu ya sallama. Yin su a dunkule a lokaci guda ɗaya an samu yayi haka ne once in a while. To sai malamai suke cewa tunda an taɓa samu ya taɓa yi a dunkule, to kai ma ko da su ɗaya a rayuwanka kai hakan a dunkule ɗin, amma kada ya zanto ya zama ɗabi'anka ya dunkula su ɗin. To ana lura da yanayin frequency na yawan yadda aka aikata abu, gwargwadon yadda ake yawan aikata shi, gwargwadon yadda kai ma za ka yawan aikatawa. Ba kawai dan an ce an samu Sallama ya yi a dunkule shikenan kai kuma kullum ka samu abun yi, kullum sai ka dunkule sallanka, kullum sai ka dunkule sallanka saboda ka samu sabon ilimi. A'a, za ka duba gwargwadon yadda Sallama yake yawan yi, gwargwadon yadda kai za ka riƙa yawan yi. In once in a while yake, kai ma wata Ramadana sai kai ta yin ka raka'a biyu kai sallama, raka'a biyu kai sallama. Sai wata rana sai ka ce to yau za a dunkule, maybe akwai uzuri ko akwai bukatan haka, ko maybe lokacin naka yayi kaɗan, in za ka dunkule lokacin zai baka dama ka yi sallar naka a gaba ɗaya ba tare da ka yi missing ko kuma ka yi lattin wani abu da kake so ka yi ba. Ta irin wannan munasaban kana iya sai ka yi shi a dunkule, gwargwadon buƙata, gwargwadon yadda za ka yi abu. Da amma dai kada ka gama rayuwanka baka yi wancan dunkulalliyan ba, inda shi ma sunna ce aka samu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan na amsa tambayar ki.
Eh, hakika. Allah saka da alkhairi.
Amin, insha Allah. Shi kenan tambayan ko? Babu wani tambaya, shi kenan ko?
Babu, insha Allah.
To alhamdulillah. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.